Assalamu alaikum. Ku saurara ku ji ‘yan uwana, kuma ku auna wannan da rayuwarmu. Qala Allahu ta'ala: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Wannan sura ce ta Makka, kuma tauhidi ne. Ittabi'u, an ba ku wato umarni, ilaikum min rabbikum, ba ilahun ba. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku nemi waɗansu waliyai. Kalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne suke tuna da wannan abu, kaɗan ne. Yaya rayuwar mu take yau? Wa qala ta'ala: wa in tuti'uhu, bai ce ba ta, sai ce wa in tu, tilas, damma, tahtadu, ba ce ba yahtadu. Wa ma ala rasuli jari majrur illa balagul mubin. Ba ruwan shi. Balagun ne, balaga. Akwai bambancin balaga da fasaha. Na manta yadda ake bambanta su, amma akwai shi cikin littafi. Fashahada ta'ala liman ada'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bil hadaya. Allah ya shaida. Wa inda jafatal muqalladina, jafat ƙauyawa wanda suke daskararru, muƙalladina sun hito da kamannu. Kamannuwa anna man ada'ahu sallallahu alaihi wasallama laysa bi muhtadi, wanda bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi bai zama ba wanda yake Allah ke mashi jagora. Innamal muhtadi, wanda Allah subhanahu wata'ala ke mashi jagora, man asahu, shine wannan wanda ya ƙi bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kauce ma umarninsa. Shugabanci kun ƙiya, sallah kun ƙiya, azumi kun ƙiya, don Allah ina za ku je? Fa aina tazhabun? In huwa illa dhikra lil alamin, liman sha'a an yastaqim, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wa man sha'a an yastaqim. Wa adala an aqwali, ya kauce. Kai jama'a uwana musulmi, zan tambayi Allah, zan tambayi sahabbai, wai yaya kuka ji hushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sau nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hushi? In manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hushi, ina mala'ika Jibrilu? To zan tambayi mala'ika Jibrilu, shi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai Abubakar, kai ina kake Jibrilu? Wannan wai me kuke jin tsoro? Ka gwada imaninka, wani abu da baka sani ba kana so ka sani. Da tambayi Jibrilu, me yayi? Wani mala'iku suka zo? Kusan in manzon Allah ya hushi fa mala'iku zuwa suke, me kake so a maka? Shine ba za ku zauna ba ku da shugaba akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. So nawa wannan abu ya faru? Mala'iku su zo su ce muna jiran ka, ka ba mu umarni, ba Allah suke jira ba. Kai, manzon Allah ba abun wasa ne ba wallahi. Ba kuna san shi wallahi, ba ku san shi, duk ƙarya ne. Ba ku kuna san manzon Allah, ba ku canza halayenku gobe, ko kuma abin nan kafin ɗarfar abin nan ayin.
Ku san manzon Allah, duk ƙarya suke muku. Waragaba an sunnatuhi ila madhhaba, zuwa mazhaba, ya tafi wani wuri, au shehun, ko kuma wani shehi. Mun ce ku gaya mana lokacin sallar Juma'a, sai ku ce wai Maliki ya ce. Maliki bai taɓa cewa haka nan ba. Ku karanta sharhunansa, kuma hadisansa guda biyu ne kurun wanda ya akan sallar Juma'a a cikin Muwaɗɗa. To ku gwada hadisai 33 wanda ke cikin Zadul Ma'ad, ina bambanci? Kuma duk wani hadisi wannan na fitowar Umar ibn Khattab, in an sa abin zama buzu misali za mu ce, duk sharhin Muwaɗɗa ya gwada cewa ba ku fahimci abin da ake nufi ba. Wani hau zalika. Wa qad waqa fi hadha al-taqlid muharram khalqa kathiran mimman yad'i ilmu wal ma'rifa bil ulum wa yasnafu tasanifi fil hadith wa sunanan, thumma ba'da dhalika tajidahu jamidan ala ahadi hadhihi al-madhahib yara khuruj anha min al-azaim. Duk Larabawa haka suke. Bisa nake cewa ba ku ganin su wai a ce wai Fauzan bai san lokacin sallar Juma'a ba. Ya je fa ya yi fa yana gani. Idan da DITV za ta gwada maku lokacin da take gwada sallar Juma'a, suna huɗuba minti 45 ko minti 40 da wani abu. Ina gani, wallahi ni aka sa ba ni gani. Har federal government tana sawa, sai suka zo suka bari. Ban sani ba DITV har yanzu ko tana sa wannan abin banza, abin wofi, abin kyama. Ni na rubuta masu, na sha rubutawa a cikin Twitter cewa wannan ba gaskiya ne ba, kuma sun rage cikin, wataƙila ba sani ba yanzu suke, amma watanni da suka wuce na ga suna minti 15, 15 zuwa 15 huɗuba. Ina fahimtar za ku ce wani abu wai sai na je wajen malam, sai na je wajen malam, wato sai na yi abin da Ali ibn Abi Talib ya ce zai je wajen uban shi ya tambayi izini ya zo ko ya bi manzon Allah ko kuma ya bi manzon Allah. Wallahi na fi ƙarfin to ni ba ta to Allah ya gafarta mana. Na yi wannan abu a cikin lokacin jahilci don saboda imanin cewa malamanmu suna da ilimi, shi sa muke bin su sallah. Amma falamma tabayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, na zama Annabi Ibrahim alaihi salam. To ba shakka wannan taƙalidi wanda ke haramtacce ne, khalqun kathira mimman yad'i ilmu, wanda suke kiransu wasu malamai ne da yawansu duk arewacin Najeriya. Duk wani babban masallaci, ka je Annur ɗin, ka je ya sunan shi Central Mosque, ka zo nan Kaduna, masallatan Kaduna, ka duk ka je Kano, duk wani babban masallaci ba sai da ake sallar Juma'a ba. Wa qad waqa'a fi hadha al-taqlid muharram halq al-kathir mimman yad'i, suna kira wasu malamai ne. Wa ma'arifa, suna da ilimi, sun san komai da komai. Nan kaga an ce al-ilmu wal ma'arifa. Menene ma'arifa? Abinda iqama, an aqimus dina wala tatafarraqu fi, shine ma'arifa. Bil ulum, komai da komai sun sani. Wa yasnifu tasanif fil hadith wa sunana, suna rubuta littattafai akan hadisai da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wato aka ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, misali sai ka karanta waɗannan Abu Dawuda da Nisa'i da Ibn Majah, su ne sunanan. Sauran hadisai ne. Akwai bambancin hadisi fa da sunna. Sunna ayyuka ne, hadisi tunda ba shi da wani amfani.
Surutu ne kuro, labari ne. Kuma ba da zalika tajidahu jamidan, sun daskare, daskararru, ba wani abu, ba ka iya juya su, ba su da hankali. Kana tsammani suna ganin ka, ba su ganin ka. Kana tsammani suna jinka, ba su jinka. Ulaika kal an'am bal hum adal. Ala ahadi hadhihi al madahib, wasu Malikawa ne. Yara al-khuruj anha min al-azaim, su abin su kenan, ba wani abu sai Maliki arewacin Najeriya. Kuma wallahi ƙarya suke wa Maliki, wai bare ne ma asalin Maliki wanda uban shi suka zo lokacin Umar bin Khattab, wai shine wai zai tashi ya zama wai ya san addini, ya san addini. Lokacin na fa kakan shi ya zo, kuma in ka ma ka bi baka san asalin su ma a Yaman din ba. Wa fi kalam Ahmad isharatu ila anna taqlidi qabla al-bulugh al-hujja la yadhimma. Taqlidi kafin 10 ga watan ko kuma 8 ga watan Zulhajja na ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan baka da laifi. Ba a gama ba. An gama hajjin? Ba gama ba. To amma inna ma mazmum munkar haramun iqamatu ala dhalika ba'da bulugul hujja. To wallahi daga radda manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama ya bar Mina, ya zo yi tawafil abin nan na ban kwana wada, to wallahi ƙarya kake kace kai ta ƙalili ne. Idan kace za ka haka nan, to kana cikin wahala, ba za a gafarta maka ba, sai ka bi, sai ka tuba, sai ka aikata abin da manzon Allah ya aikata. Na'am, wa yunkuru al-irad an kitabillahi wa sunnah Rasulullahi sallallahu alaihi wa iqbal ala ta'allum al-kitab al-musannafatin fil fiqh istighna'a biha an al-kitab wa sunnah. Wallahi haka kuke, haka kuke. Ku rikicinku ba ku karanta sharhi, amma sai ku ce wai kun iya larabci, ba ku karanta sharhi. Duk ɗan boko ba su karanta sharhi, duk malaman ba su karanta sharhi. Ba wani sharhi wanda ya gwada cewa ana sallar juma'a lokacin sallar azhar. Ni dai ganawa dai karatu. To sai in kun littattafanku da nawa sun bambanta. Bal in qara'u shay'an min kitabillahi wa sunnati rasulillahi fa inna ma yaqra'una tabarrukan li ta'allaman wa tafaqqahan aw takuna ba'd al-muwaqqifina waqafa ala man qara al-Bukhari mathalan fa yaqra'unahu litahsil wazifata la litahsil shar'i. Sai su karanta littafan suna cewa su to amma sun karanta don saboda menene? A'a, ya qara'una tabarrukan la ta'alliman wa tafaqahan. Tabarrukan ne kurum a ce ko malamai ne suna da littafin, amma la ba don saboda ta'alliman ba ko kuma ta'allaman, ko su koya ko kuma su koya ko kuma kai ka koya. Au takuna ba'dil muwaqqifina waqafa ala man qara al-Bukhari, waqafa ala man waqaf man qara al-Bukhari mathalan fa yaqra'unahu litahsil wazifatan wazifa kurun dai kana ta karanta shi a kullum a kullum, la Litahsilal shari'a, ba dan saboda ka san ina gaskiya take ba. Idan ka ji wani abu na cikin Buhari, ina da sahihin Buhari na Askalani, yana da kyau. To amma ka san sai ka karanta da yawa. Wata sa'a sai ka karanta shekara sau uku za ka gane abin da ake nufi. Wallahi ba ƙaramin aiki ne ba larabci. Sai na karanta sau uku, ido, zuciya, hankali, gaɓuɓuwa sai sun yadda. Wazifatan la litahsil shari'a, fa haula'i man ahaqqun nasi bidukhulahu fi qawli Allah ta'ala wa qad atainaka min ladunna dhikra. Man arada anhu fa innahu yahmalu yawm al-qiyamati wizra khalidina fiha wa sa'a lahum yawm al-qiyamati himla. Wa qawluhu ta'ala wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Ila qawlihi wal adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. To da sun mutu wasu shiga aljanna, amma ba su taɓa sallar juma'a cikin lokaci, ba su taɓa cewa ba a zaɓi shugaba akan la ilaha illallah. Wasu malamai ne amma sun ƙi fitowa. To wallahi kun shiga uku. Assalamu alaikum.